Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 85. A 80 Momi ta yi tsalle ta kuma a jida tana faɗin, "Shegiya matsiya ce yarinya, ashe ke ce makarin, ashe ke ce kika karya min shiri, algunguma, wallahi idan ina numfashi Musaddiq ba zai aure ki ba, yau sai na kashe ki." Baban Ajide yana janye ‘yarsa yayin da Daɗi ya ta maza yana janye Momi. Lokaci guda yake sanar da Ma'azam maza ya kira sajin ɗin nan ta zo ta fice da Momi. Ma'azam ya jinjina kai kafin ya kira sajin ɗin mata guda biyu suka shigo suna janye Momi. Momi ko sai kururuwa take tana faɗin babu inda za ta tafi. Ta dubi Daɗi ta ce, "Marwan, ne ce fa Hajara, matarka, da aurenka fa a kaina har yanzu, baka furta min kalmar saki ba. Na san kana so na Marwan, sharrin Nuratu ne." Daɗi ya ce, "Bayan duk abubuwan da kika aikata har ki jira na furta miki kalmar saki Hajara? Ai idan kina da sauran tunani ke da kanki ya ci a ce kin sanar da kanki cewa sakakkiya ce ki. Amma bari dai in maimaita miki. Hajara, ni Marwan Gamji babu sauran aure a tsakanina da ke. Na sake ki Hajara." Haba, nan fa Momi ta kuma sakin wani azababban ƙara tana kururuwa. Sai tsalle take tana ƙoƙarin zillewa daga hannun Sajantina kamar wata birin wasa. Haka nan aka janye Momi aka fice da ita. Sauƙin abin Kiki tana can sashen Inne tare da Sadiya. Dama Mu'azzam ya ce ta zauna ta kwantar mata da hankali lokacin da za a tafi da Safina gidan mahaukata. Hakan yasa abin bai faru akan idon yarinyar ba. Inne ta janyo a jida jikinta tana hawaye, lokaci guda take furta, "Allah sarki, shi ya sa mana. Tun sadda Ajida ta soma zuwa gidan nan na ji nutsuwa a tattare da ita, duk da shiriri ta irin tata. Kowa bai amince da maganinta ba sai ni. Na amince da ita da maganinta. Ashe gida Ajida ta dawo." Ta ɗago tana duban baban Ajide, lokaci guda take furta, "Ka yafe min ɗan nan, ka yafe min mai sunan watan albarka." Suka murmusa gaba ɗaya har da baban Ajide. "Na yafe miki tuntuna Hajiya." Inne ta karfa ta ce, "Kira ni kamar yadda ‘'yan uwanka suke kira na. Inne." Ya kuma murmusa ya ce, "To Inne." Ajide na hawaye take duban mahaifinta. Ta girgiza kai tana faɗin, "Me yasa ka bar ni hannun azalumar matan nan? Wadda ta yi ta azabtar da ni tana ɗora ni a turba marasa kyau. Turbar sata da rufa ido har da bokanci." Ya kuma janyo ta yana share mata hawayenta. "Komai ya zo ƙarshe Jidda, kuma Kyalle ba za ta sake cutar da kowa ba da izinin Allah. Rufa idanta da bokancinta ya ƙare, domin kuwa tana hannun hukuma an kama ta. Allah ya kawar mana da masu ɗabi'a irin ta Kyalle da sunan aiki a cikin al'umma. Suna fakewa da sunan magani suna kashe mutane da bokancinsu da rufa idansu. Allah kuma ya daɗa wayar da kan al'umma su fahimci cewa masu magani irin su Kyallo ba su isa su warkar da kai ba ko su cire maka cuta. Allah shi yake yi, shi yake ɗora cuta kuma shi yake yayewa a lokacin da ya so." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Daɗi ya ce ai sai su yi addu'a su kuma gode wa Ubangiji da wannan baiwa da yawa ahalinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci ahalin ya kuma bunƙasa ya dunƙule waje guda. Aka yi addu'o'i haɗi da godiya ga Ubangiji. Alhaji Ramadan mahaifin Ajide ya ce zai tafi da ‘yarsa. Nan su Daɗi suka roƙe shi da ya ɗan ƙara haƙuri na ɗan lokaci kafin ya kai Ajide ta ga iyayen mahaifiyarta. Sannan ahalinsa gaba ɗaya suna nan. Shi ma ya kamata a tafi Fufura tare da shi ya ga gida da dangi. Haka dai suka yi ta da nasa har ya haƙura zai ƙara kwanaki. Abu dai sai san barka. A ɓangaren Mu'azzam kuwa bai iya sanar da Musaddiq komai da bakinsa ba, sai Daɗi ne ya sanar da shi komai a tsanake. Allah sarki, zo ka ga tashi hankali wajen Musaddiq sanda ya ji mugayen abubuwan da mahaifiyarsa ta aikata. Haka ya dinga kuka yana faɗin ba zai taɓa yafe wa Momi ba. Kafin ya bar headquarter ɗin sai da ya nemi ganin Momi. Momi tana kuka take faɗa masa kar ya yarda da su, sharri suka yi mata. Kuka Musaddiq ma yake yana girgiza kai, yana duban mahaifiyar tasa cikin wani irin yanayi. "You are not human, Mommy. How could you?" Ya ci gaba da hawa yana furta, "You made me believe that I raped Ikram. Kin sa na yarda cewa na yi wa Ikram fyaɗe. Sai da kika sa na yarda ni mai laifi ne. Me yasa zaki min haka Momi? Ta yaya zaki aikata laifuffuka irin haka? Ta yaya kike bacci a dare Momi? Ta yaya kike rayuwa cikin ahalin da kika zalunta irin haka? Momi, ban san da me zan danganta ki ba. Amma ki sani, zan roƙar miki gafara saboda ke mahaifiyata ce. Amma hakan ba yana nufin zan taɓa yafe miki ba. Abin da kika aikata wa Ikram ba zan yafe miki ba. Zan tafi kuma ba za ki sake ganina ba. Ba zan sake ziyartar ki ba. Allah ya yafe miki Momi." Da haka ya sa kai ya fice yana hawaye. Momi tana kiransa tana roƙonsa ya dawo. Ina ko tsayawa bai ba, sai kukansa da ke ƙarewa. Tun da ya dawo gida ya rufe kansa a ɗaki bai son ganin kowa, bai kuma son magana da kowa. Juyin duniya an yi Musaddiq ya ƙi kula kowa, ya ƙi cin abinci, sai kuka kawai yake a ɗaki. Anti Nuratu ta umarci Ajidda da ta kai masa abinci wannan karan. Jikin Ajiddan ma a matuƙar sanyaye, Take ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nasa. Kamar ba zai buɗe ba, amma sai ya jiyo muryarta cikin yanayi mai kama da kuka tana faɗin, idan ba za ka buɗe ba shikenan, ba zan takura ka ba. Amma ka sani ni ma zan tafi na bi mahaifina, kuma ba za ka sake ganina ba. Musaddiq ya shiru kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya miƙe ya ƙaraso ya buɗe mata. Kallo guda ya mata ya koma cikin ɗakin. Kan abin sallah da ke shimfiɗa a wajen ya kuma zama, da alama sallar ya. Ta ƙarasa ta ajiye abincin har lokacin bai ce komai ba. Tausayinsa gaba ɗaya ya lulluɓe ta. A hankali ta goge hawayen da suka zubo mata. Kafin ta soma faɗin, dukkanmu abubuwan da zuciya ba za ta iya ɗauka ba sun faru da mu. Dukkanmu muna cikin lokaci ne na gwaji. Amma ka san menene? Allah baya taɓa ɗaura zuciya abin da ba za ta iya ɗauka ba. Shin kana tunanin kai ɗaya ne aka jarabce ka? Shin kai ka mance ka girma gaban iyayenka duka biyu? Shin ka mance ka taso cikin soyayya ‘yan uwa da iyayenka har ma da kakarka? Shin ka san raɗaɗin ka taso cikin babu sai ka nemar wa kanka? Shin an taɓa ɗaure ka a turke ka kwana ɗaki guda da dabba? Baka san wannan ba. Baka san zafin kai tashin ukuba gaban matar da babu dangin iya balle na baba a tsakaninku ba. Baka san raɗaɗin ka taso gaban matar da babu Allah a zuciyarta sai shirka da bokanci da rufa'ida ba. Ka san cewa ni haka na taso. Hannun wannan azaluman matar da ta so ɗora ni a turba mara kyau. Na kwashe shekaru ina ma kyalla bauta da burin daidai da rana ɗaya za ta sa min albarka. Amma bata taɓa ba, saboda ba ita ta haife ni ba. Sannan sana'a da ta ɗora ni a kai ba mai albarka ba ce. Shin duk ka san zafin waɗannan abubuwan da na lissafo maka? Baka san su ba. Sai yanzu da ka ji abubuwan da mahaifiyarka ta aikata, wanda duk ta ɓoye maka su ba don komai ba, sai don soyayyar da take maka. Ko da a ce ta kasance mai laifi, ta zaɓi ta ɓoye maka duk abubuwan da take aikatawa, saboda ka kasance cikin farin ciki. Ni a nawa ɓangaren ba haka ba ne. Kuma ba wai ina faɗa maka hakan ba ne don nuna rashin godiya ta ga jarabawa da Ubangiji ya so jarabta ta da shi. A'a, ina faɗa maka ne domin ka fahimci rayuwa da yadda kowa take zuwa masa da ƙalubale daban-daban. Ta soma murmusawa hawa yana ci gaba da gangaro mata. Daga ƙarshe Allah ya cika ahalinka da alkhairi, ko da a ce babu momi. Sai ka dubi wannan rahamar da ya maka ka gode wa Allah. Tunda ta soma magana hawa yake gangaro masa. Yarinyar da ya ɗauka shashasha mai saka shi dariya da nishaɗi. Yau gashi kalamanta sun zama masu taushi da tausasa zuciya, haɗi da bashi nutsuwa na musamman. Lokaci guda yana jin tausayin rayuwarta da abubuwan da ta fuskanta a matsayinta na 'ya mace na kuma da baibaye zuciyarsa. Sai kuma ya jiyo muryarta a yanayin da ta saba masa magana. Kaga wallahi ko ka ci abincin nan, ko na buɗe tagan nan na rabza wancan ɗan sanda mai tsaron gate ɗin nan kwana a kansa har da abincin ciki. Kuma ka san tsaf zan aikata. Ta ƙara shi tana ƙoƙarin miƙewa haɗi da ɗaukar bol ɗin da pepper soup ɗin ke ciki. O Allah, me take yi ne? Musaddiq ya furta a hankali yana mai ƙoƙarin miƙewa. Da na Ajida ta soma buɗe gilas. Ai a ɗari ya riƙo kwana yana faɗin, ke, crazy dove, baki da hankali ne? Me kike yi? Ato, ka tsaya ka sha kallo kai kam. Kuma ka san Allah yadda ya sha malu ɗin nan? Tau za ta sauka a ƙeyarsa, a ɗari zai arce in gaya maka. Tana faɗi tana dariya. Ayi Musaddiq bai san sanda ya fara dariya ba, shi ma yana faɗin wallahi cewa zai attack aka kawo masa. Tsab zai arce a guje. Sai ka ci gaba da darawa. Kafin ya ce, ki ce dai hankalin da saura nan gaba. Har kin fara magana hankali, sai kuma gashi kin koma wani abin daban. Ta aika masa da harara tana faɗin, wace mahaukaciyar? Yayin da ta zaro masa idanu ya sa shi kame bakinsa yana girgiza kai. Ba da ke nake ba, Allah ya baki haƙuri. Ta taɓe baki ta ce, ka yi dai ka gama, jibuwar haka bana nan. A haba, kin isa? Kafin kawu Ramadan ya tafi da ke zan ba da sadakinki, a ɗaura min ke a nan. Ya ƙara shi yana mai kai cokalin abincin bakinsa. Baki sake take dubansa kafin ta ce, niwa! Na kai ka ina kuran tashe? A ƙara gaba don Allah, ba da ni ba. Musaddiq ya jinjina kai yana kuma kai abinci bakinsa. Za ki gani idan lokacin yi. A Jidda kam ta daina sauraron sa, sakamakon hango Mu'azzam da ta ya fito daga ɓangaren baƙi inda babanta yake tare da suka Salman. Da alama wajen Musaddiq ɗin ya nufo. Ai babu shiri ta miƙe tana dafe ƙirji. Na shiga uku. Musaddiq ya miƙe yana faɗin, lafiya? A Jidda ta shiga nuna masa windo. Kofar zalimu, na san nan zai shigo. Allah ya ba mu alkhairi, kaga tafiyata. Ta fice kamar za ta yi tuntuɓe. Musaddiq ya bi ta da kallo, murmushi bai bar kan fuskarsa ba. Aiko a hanya suka haɗu da Mu'azzam. Ya kuwa tsare ta da idanunsa. Ita kuma ta ƙame tana raba idanu. Ke, ya faɗi yana dubanta. Na'am, ta amsa daga nan inda take tsaye sai raba idanu take. Baki iya gaisuwa ba? Ya tambaya yana dubanta a tsare. Ina wuni? Ta gaishe shi. Ta so ta bashi dariya ganin har da ƙoƙarin dukawa. Ya kula yarinyar tsoronsa take ji har yanzu.
Ya amsa yana mai sake fuska kaɗan kafin ya ce, "Ki kira min Sadiya, ki ce ta same ni a sashen mami." Ta amsa tana kaɗa kai kamar wata 'yar sanda. Har ta fara tafiya ya dakatar da ita. "Kin san sunana?" Ya tambaya yana dubanta. Saurin jinjina masa kai ta alamar e. "To me sunana?" Ya kuma tambaya yana dubanta. Ƙiris ya rage bata ce Kofur Zalimu ba, ta kunshe bakinta tana mai gyara tsayuwarta kafin ta ce, "Ya Ma'azam." Murmushi yayi kaɗan, ya jinjina kai ya ce, "Je ki." Ajida ta wuce tana sauke ajiyar zuciya. Tana shigowa sashen inne inda suke gaba ɗayansu. Sadiya da Kiki suna ƙoƙarin tausan Mima da bata san duk waina da ake toya a gidan nasu ba sai wannan lokacin. Na Ajida ta shigo tana leƙa ta tana sauke ajiyar zuciya. Sadiya da ta san shiriri ta Ajidde, ban ɗaki ta shige abinta ta rage mara. Yayin da su Mima suka fara tambayar ta lafiya? Ta ci gaba da dafe ƙirji tana leƙen windo. Tab! Yo Allah ya cece ni ya rufa min asiri. Nan take ta labarta masa yadda suka yi da Ma'azam. Ƙirsa rage bata ce masa Kofur Zalimu ba da ya tambaye ta sunansa. Gaba ɗaya dariya suke har da Mima da ke kuka. Mima ta ce, "Wallahi yau da sunanki sori. Mu da ya kai mu ma karnuka suka kusa cinye mu?" Ajida ta ce, "Wayyo, ai ba sai kin bani labari ba. Horon da ya min har yau ban mance ba. Ko in na kyalli ina ga bata min irinsa ba. Tun daga lokacin hankalina ya fara shiga kaina." Suka kuma darawa, Kiki na faɗin, "Kai, ku dai ku yi a hankali wallahi, matarsa tana ban ɗaki tana jin ku." Sadiya ta leƙo tana tsane ruwan fuskarta. "Ki banni da su Kiki. Dusi su gama a kunnensa, za su maimaita ni." Dan suka fara roƙonta ta yi haƙuri. "Haba matar babban yaya, wallahi mun tuba. Ya ce ma ki je yana jiran ki a sashen mami." Ajida ta ƙarashe tana buɗe mata ƙofa, har da ƙamewa tana sara mata. "A sauka lafiya matar Kofur." Sadiya ta danna mata harara, sai kuma ta kama bakinta tana faɗin, "Na manta matar yaya." Gaba ɗaya darawa suka yi kafin Sadiya ta fice. A ranar Sadiya da Ma'azam suka tattara suka koma gidansu, ba dan Sadiya ta so ba, dan sosai zama da su Ajida da su Mima yake mata daɗi. ‘Yan mata su huɗu su ta hira gwanin ban daɗi kamar kar su rabu da juna. Kowa cikin mutunta juna suke, babu wulaƙanci balle raini. Ta gama shirinta kenan cikin nightwear mai santsi da bin jiki. Ta ji ya sakalo hannayensa kan wuyanta yana ɗaura mata sarƙa mai ɗaukar idanu da kyau. Ta kai hannunta a hankali tana shafa sarƙa, tana kallon yadda yake ɗaura mata ta cikin madubi. Sai da ya gama kafin ya juyo da ita suna fuskantar juna. "Kyautar ki ce wadda ya kamata na baki tun daren mu na farko ban samu na baki ba. Saboda ina son kyauta ta musamman da zan fara miki ta fito daga hannun mamina." Ya ɗan yi fasali yana kallon yadda sarƙa mai ɗan ƙaramin shape ɗin har daga tsakiya ta kwanta a wuyanta. Lokaci guda ci gaba da furta, "Wannan sarƙar mahaifina ne ya baiwa mami a matsayin shaidar soyayyarsa a gare ta. Yau mami ta bani wannan sarƙar na baki a matsayin shaidar soyayya ta a gare ki." Ya kamo hannayenta cikin nasa, su duka biyun suna duban juna. "I love you so much, Sadiya. I love you with all my heart. Take care of that necklace, for it is the symbol of my love for you." Ya ƙara shi hannunsa a kanta. Hawaye suka gangaro mata kaɗan. Bata iya furta komai ba sai rungume shi kawai tai, hawaye yana ziraro mata. "I love you too, my detective." Ta ƙarashe tana kuma shigewa jikinsa. Suka raya daren cikin nuna juna tsantsar soyayya. Da safe ma bai bari ta yi komai da kanta ba. Tana miƙewa daga kan gadonta ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta san shi ɗin ne, ta murmusa kaɗan tana ɗan buɗe murya. "Waye nan?" Daga inda yake tsaye shi ma ya ce, "Home service ne." Ya ƙara shi yana mai turo ƙofa. Sai ta gan shi riƙe da tire na abinci, ya nufo tare inda take nan kan gadon. Ta ɗan dafe bakinta da tafukan hannayenta cikin mamaki. "Inspector, me kake yi? Don Allah kar ka ɓata ni. Zan saba da irin wannan fa abin da kake min." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Shi ko jinjina kai yake yana dire farantin a gabanta. "Ina so ki saba ɗin, saboda kin cancanci komai mai kyau. Kom, taso mu je ki yi brush." Ya ƙara shi yana mai miƙo mata hannayensa biyu, ya kamo hannayen nata yana miƙar da ita. Da sako daga kan gadon sai kallon sandwich da fruit bowl ɗin da ya kawo mata take. Tsantsar ƙaunarsa na ɗawainiya da ita. Ranar ko fita bai ba, haka suka yi ni suna faranta ma juna rai. Sai ta rairaye ta yake tana ta zuba masa shagwaɓa son ranta. Washe gari aka shiga kotun su Momi da Danja, hakan yasa da sassafe ya samakon ficewa. A bakin kotun suka haɗu da Asad. Kotu ta yi shiru ana sauraron ƙara, inda aka yanke wa Jaja da Danja hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Ana zuwa kan Momi, buɗar bakinta sai cewa ta ita bata san komai ba. Gaba ɗayansu wannan ya dubi wancan, wancan ya dubi wannan. Momi ko ba kunya ba tsoron Allah ta musanta laifukanta. Ma'azam ya kafe ta da idanu da tsananin mamakin yadda take faɗin ita bata san komai ba, kawai sharri za a ɗora mata. Bata kashe Abubakar Gamji ba, sannan bata kashe Ikram ba.
Suna ji suna gani Danja ya amsa duka laifin Momi, ya ce shi ya aikata komai, Momi ba ta da laifi. Momi ta saki murmushi tana duban Mu'azzam da ya tsare ta da idanu. Lauyan da ta ɗauka sai ƙoƙarin wanke Momi yake, yana nuna kishi ne kawai irin na mata ya sa Nuratu da ɗanta suke neman su ɗaura alhakin mutuwar Abubakar Gamji da ‘yarsa Ikram a wuyanta. Da haka yana roƙon kotu mai alfarma da ta wanke Hajiya Hajara bisa zargin da ake mata sakamakon amsa laifin da ɗan uwanta Muttaka yi. Dadi da suka hau Salman ma da tsananin mamaki suke duban Momi, jin yadda ta rufe idanu gaban alƙali tana neman ƙaryata laifukanta. A cewar ta ba su da wata cikakkiyar shaida da zai nuna ita mai laifi ce. Sai wani jijjiga take tana jin yadda lauyanta ke wanke ta babu ko kunya balle tsoron Allah. Ya mai girma mai shari'a, yana roƙon kotun nan mai alfarma da ta wanke Hajara sakamakon amsa laifin da aka riga aka yi. Hakan yana tabbatar da cewa Hajara ba ta da laifi. A'a, ba da sauri haka ba malam lauya. Mu'azzam ya katse shi yana mai miƙewa tsaye. Duk suka jiyo suna dubansa. Lokaci guda ya nemi izini a wajen alƙali kafin ya fito gaban kotu. Ƙarasuwa ya gaban Momi da ke ta huci tana dubansa. Haka ma Danja sai huci yake yana aika masa wani mugun kallo. Kina tunanin zaki guje ma laifukan ki ne Momi? Kina tunanin zan barki ki aikata hakan cikin sauƙi ne? Ya ci gaba da murmusa yana mai jinjina kai. Lokaci guda ya ɗago wayarsa yana murmushi. Na yi rikodin ɗin komai a nan. Duk yadda kika bayyana yadda kika aikata laifukan ki, na yi rikodin ɗinsa a nan Momi. Ba za ki iya gujewa shari'a ba. Dole sai kin amsa laifinki. Take danna rikodin ɗin. Muryar Momi ta fito baro-baro sanda take zayyano laifukan da ta aikata, kowa yana saurara a kotun. Momi dai babu wajen gudu, babu wajen tsira. Kowa ya saurari laifukan da ta yi, ciki har da alƙali. Babu ɓata lokaci aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai tare da horo mai tsanani a gidan kaso, kamar yadda aka yanke wa abokan harƙallata Danja da Jaja. Aka ƙare shari'ar lafiya, kowa ya amsa sakamakon abin da ya aikata hannu bibbiyu. Wannan shari'a ba ƙaramin nasara ta ƙara wa Mu'azzam ba, domin kuwa hukumomin jami'an tsaro sun jima suna neman ƙasar gumin drug dealer ɗin nan Muttaka wanda aka fi sani da Danja, wanda ya addabi jama'ar ƙasa da ta'addancinsa da kuma harka da miyagun ƙwayoyi. Aka fito da su hannunsu rufe a cikin handcuff za a shige da su. Mu'azzam da Asad da ke tsaye a gefe suka hango Jaja za a shige da shi cikin doguwar motar. Suka ƙarasa gaban shi, Mu'azzam na wani mugun murmushi. Chief Jaja, ya ambaci sunansa yana murmushi kafin ya ci gaba da faɗin, na gaya maka ai. Kafin ka ga bayana, ni kuma zan kawo ƙarshen ta'addancinka da rashawarka. Na faɗa maka, kafin ka gama da ni sai na tumɓuke ka daga NPF. Na faɗa maka sai na kai ƙololuwar wannan kes ɗin. Kuma ka gani, na cika alƙawarina. Ya kuma murmusa yana jinjina kai kafin ya ci gaba da faɗin, gashi kuma mun kawo nan. Za ka tafi gidan yari, kuma za ka ƙarashe sauran banzan rayuwarka a can. Ka ji daɗin rayuwar da ke jiranka a prison, Chief. Ya ƙarasa yana kuma sakin murmushi har da bubbuga kafaɗar Chief ɗin, irin da yadda Chief ɗin yake masa a lokutan baya. Lokaci guda ya tsime yana faɗin, ku tafi da shi. Haka ta sake da Chief aka wuce da shi, sai huci yake yana aika Mu'azzam wani mugun kallo. Mu'azzam ko ya bi shi da kallon nan gani nan bari. Su Momi da Danja ma aka zo aka wuce da su. Mu'azzam ya tare Danja, suka yi tsaye su biyun suna duban juna. Hannayen Danja rufe cikin handcuffs, sai sakin wannan mummunan murmushin nasa yake ta gefen baki, wanda ya san sosai yake ba Mu'azzam ɗin haushi. Sai dai wannan karan Mu'azzam bai bashi abin da yake so ba, hasali ma shi ma murmushin yake masa. Lokaci guda yake furta, ba zan manta ba, ka taɓa faɗa min kai kamar kyankyaso ne. Baka mutuwa da sauƙi, kamar dai kyankyaso. Ya gyara tsayuwarsa, kafin ya ci gaba da faɗin, sai kuma gashi ƙarshen kyankyason nan ya zo. Za ka tafi inda ya dace da kyankyasai irinka, sannan za ka ƙare watsatsiyar rayuwarka a can. Ya ƙara shi yana jinjina kai a hankali, murmushi a kan fuskarsa. Danja ya kuma murmusa yana jinjina kai shi ma. Da ni ne kai ofisa, ba zan tabbatar da hakan ba. Ku tafi da shi, Mu'azzam ya faɗi yana tsimewa. Lokaci guda aka tasa ƙeyar Danja. Shari'a ta ƙare, kowa ya amshi sakamakonsa. Su Daɗi ma suka ɗunguma suka nufi gida. Washe gari Kawu Salman haddasa Inne da Kawu Ramadan, baban Ajide, har ma da su Ajidan, suka ɗunguma zuwa Adamawa a jirgi. Keke da Musaddiq ma sun bi su fufuran, dan tafiyar za ta ɗan ɗauki hankalinsu daga abubuwan da suka faru. Mima kuma ta koma makaranta. Gidan Daɗi ya rage saura Daɗi kawai da Nur ɗinsa. Allah sarki Daɗi, daga ƙarshe dai Allah ya ƙaddari shi da Nur ɗinsa za su kasance tare bayan sadaukarwa da ya ma ɗan uwansa da kuma riskarta da jinya ta yi tsawon shekaru 15. Ganin abin ya riƙa yi kamar dai a mafarki. Shi kansa bai zaci zai iya ajiye tsufa da kunya nuna mata irin ƙaunar da yake nuna mata ba. Haka ya ɗebe kusan sati bai fita ko kamfani ba, sai in fita dole ce ta kama shi. Da na san tsara yadda kasuwancin ahalinsa zai ci gaba da kasancewa.
Ciki har da Ramadan, mahaifin Ajide, wanda shi ma ke da kaso a cikin kasuwancin ahalin, duk da cewa yana taɓa kasuwancinsa a can Kaduna. Abu mafi mahimmanci shine haɗin kan ahali ba tarin dukiya da abin duniya ba ne. Sun kuma tabbatar da hakan bayan ahalin nasa sun dunƙule waje guda. Ƙarshen dai tuka tuka tik, kuma dama don nisan jifa dole wata rana ƙasa zai dawo. Masu saurare, yau ina cikin farin ciki saboda an yanke Momi hukunci tare da sauran abokan harƙallata su je can su girbi abin da suka shuka. Kuma labari dai ya taho gangara. Yana fatan za ku kasance da ni har mu ƙarƙare shi. Mun gode muku da jimirin saurare.